Masu kallonmu, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Da Saninka Ake Ƙara Masani. Shiri ne da muke kawo muku rahotanni akan al'amuran da suke faruwa cikin al'umma, musamman rahotannin al'ajabi, ban mamaki da kuma na nishaɗi. A yau muna ɗauke da rahoton ɗaurin auren sirri da wasu jarumai biyu suka yi a ranar Asabar, wato Aisha Aliyu Tsamiya da kuma Hafsat Idris. Ku biyo mu a cikin wannan shirin domin jin cikakken wannan rahoton. Amma kar ku manta, idan wannan haɗuwar tamu ita ce ta farkonmu da ku, ku yi mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin rahotanninmu da zaran mun saki. To, kamar dai yadda muka sani kuma muka ji kuma muka gani, a ranar Juma'an da ta wuce ne Aisha Aliyu Tsamiya ta angwance da ainihin mijinta Alhaji Buba, wanda wannan aure an yi shi ne a matsayin auren sirri. Kafin auren, wato kafin ranar Juma'an, an ta yayaɗa labarai a shafukan sada zumunta, inda ake ta cewa Aisha Aliyu Tsamiya za ta yi aure. Wannan labarin da ya karaɗe a shafukan sada zumunta ya sa al'umma farin ciki, musamman 'yan Kannywood sun ta taya ta murnan ganin za ta yi aure. Sai dai wani abin mamaki da ya faru shine ana gobe Juma'a sai ga Aisha Aliyu Tsamiya ta fitar da wani sanarwar ta a shafinta na Instagram, inda ta rubuta cewa wannan labarin da ke ta yawo a shafin sada zumunta da ma katin gayyatar ɗaurin aurenta da aka ta saki, ta ce dukkanin wannan abun ba gaskiya ba ne, inda ta ƙara cewa asalin ma ba a wannan watan biyun za ta yi aure ba, sai a cikin watan uku 25 gare shi za ta yi auren. Wannan ya sa masu mata fatan alheri da masu jin daɗin za ta yi aure sai murna ya koma cikin ciki, inda abin ya ta ɗore ma kowa kai. Kwatsam ranar Juma'a da maraice sai ga labarai suna ta yawo cewa Aisha Aliyu Tsamiya ta angwance da mijinta Alhaji Buba. Asalin inda aka rubuta cewa za a yi ɗorin auren a katin da ke ta yawo, sai ma aka canja wurin ɗaurin auren,
inda aka kai ɗaurin auren a wani masallacin Juma'a.
Haka zalika a ranar Juma'a ma sai aka ɗora auren tun daga safe, ba ma sai da aka kai lokacin ƙare sallar Juma'a ba. Haka dai ya sa al'umma da yawa wasu ke ta ƙaryata bayanan da ke cewa Aisha Aliyu Tsamiya ta aure, wasu kuma suna cewa ba ta yi ba. Wannan ya sa muka ƙara kutsawa domin zaƙulo muku da kalato muku dalilan da ya sa aka ƙi bayyana gaskiyan al'amarin ɗaurin auren ita Aisha Aliyu Tsamiyan. Da muka zanta da wani shahararriyar ɗan Kannywood wanda ya so mu saka yi sunansa, amma ya tabbatar muna da cewa shi wannan auren sirrin da aka yi ba shi ba ne na farko a cikin 'yan matan Kannywood da suka yi aure. Asalin ma dalilin saka yi wannan auren har aka yi auren sirri ba tare da wasu sun sani ba shine duba da irin ita Aisha Aliyu Tsamiya sananna ce kuma babba ce a Kannywood. Haka zalika shi ma wanda za ta aura, wato Alhaji Buba, shi ma babban mutum ne sananne. Wannan yasa suka ɗauki wannan matakin sakai auren suka yi shi a sirri domin ba su son al'umma su taru a inda za a yi, kasancewar matsalan tsaro yanayin da ake ciki a ƙasa. Wannan shine ɗai dalilin da wanda muka zanta da shi ya gaya mana. A yanzu dai Aisha Aliyu Tsamiya ta tare a ɗakin ta namijinta, sai mu ce musu Allah ya ba su zaman lafiya. Ita kuma Hafsat Idris, kwatsam sai ga labarin cewa Hafsat Idris ta yi aure, wanda shi ma hakan ya ja hankalin al'umma sosai.
Amma gwamna Aisha Aliyu Tsamiya an ta sakin labaran. Amma ita ma sai gashi labaran nata da aka saki shine cewa za ta aure ɗanɗan tsohon shugaban ƙasa, wato Abacha, wadda wannan labarin ya karaɗe duniya gaba ɗaya. Kwatsam sai gashi ranar Asabar an ɗora auren Hafsat Idris da wani bawan Allah mai suna Muktar Alhassan, inda wannan abun ya ƙara sa al'umma cikin ruɗani. Manema labarai sun ta kutse da shige da hice domin gano gaskiyan wannan lamarin. Inda wasu daga cikin dangin angon, wato Muktar Alhassan, suka fito suka fayyace gaskiya, cewa yadda ake faɗin cewa za ta auri ɗanɗan marigayi Abacha, wannan maganan ba gaskiya ba ne.
Asalin ma ɗansu ne ta aura.
Wannan ma ya sa mun zanta da wasu 'yan Kannywood domin jin wai meye gaskiyan wannan lamarin. Sannan kuma menene dalilin sakaye wannan sunan bawan Allah, wato Muktar Alhassan. Amma dai sun tabbatar mana da cewa ta aure Muktar Alhassan, ba ainihin kamar yadda ake yaɗawa ba cewa ɗanɗan marigayi Abacha za ta aura. Sai dai mun so mu ji menene hikiman saka ya ainihin sunan Muktar Alhassan, amma dai su ma sun kahe cewa an yi shi haka ne saboda tsaro. Duk dai wannan sai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya.